Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi raddi ga 'yan shi'an TikTok da suka yanke maganarsa akan auren mutu'a. A satin da ya gabata an yi ta yaɗa wani bidiyo da ke nuna Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yana ba da fatawa halaccin mutu'a, inda aka dinga yaɗa bidiyon musamman 'yan shi'a kuma a dandalin TikTok da Facebook.
In ka matsu duk gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka da gida ba, in kuma kai sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata kuje ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a Shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi dan Abbas ya halatta. Shi wanda ya halatta sharaɗi kawai ɗaya ya karya a cikin aure na dindindin, shine sa lokacin ƙarewa. Ai kaga duk inda muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To shi na mutu'a za a zo da wali, a zo da sadaki, a zo da shaidu, a zo da siga, a zo da komai, amma sai a ce to yaushe zai mutu? Sai ce to, sai ka ce to ni dama abin da ya kawo ni ƙasar nan karatu ne, kuma shekara 4 zan yi, don haka an ɗaura auren nan zuwa shekara 4. In na gama karatu na karɓi satifiket ɗina, to shi kenan aure ya mutu. To wannan shine wanda Abdullahi dan Abbas ya ce larura, kamar yadda famanu tsura gaira bagin wala adin. Ai kaga akwai inda aka halatta maka ka sha giya ka ci naman jaki, inda ba wani abinci a gurin sai naman jakin, babu wani ruwa a gurin sai giya. Kuma in baka ci naman jakin nan ko ka sha giyan nan ba, za ka iya halaka. To haka nan ka zo gurin da ba mata, kuma kai ba za ka iya aure na dindindin ba, kuma kana jin tsoron za ka faɗa zina saboda garin duk kamar ya jujo ma jujo haka suke, kowa zindir ake ta yawo. Ko kuma kana da sha'awa, ka yi azumin Litinin da alamun duka dai kaga har yanzu abin bai yi ba. To sai ka ce to ke kira waliyinki, in kira waliyina, mu zo a zauna, in zo da kaina ga waliyinki ga ni ga ke, a ɗaura mana aure. Amma auren gaba ɗaya shekara 4 ne. To wannan time ɗin da aka sa na ƙarewarsa shine ake kira mutu'a. To shi aka
Sai dai yayin da wasu suka shiga rudani, 'yan shi'a kuma na murnar gaskiya ta yi halinta, tun daga shi har malamin Izala babba irin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ba da fatawa halaccin auren. Sai malamin ya fito wani jawabin da ke kore wannan magana. Sheikh Daurawa ya bayyana cewa masu yaɗa bidiyon da yake zargin 'yan shi'a ne datse karatunsa suka yi, amma ga wani saƙo a aika musu inda ya kawo wasu hadisan da ke rushe auren na mutu'a.
Akwai a karatun Muwaɗɗa Malikin can baya da ya wuce na kawo ina bayani akan mazhabobin Iraki da Siriya da Misra da Madina, kowanne da irin abin da suka ɗauka na shizuzi. To sai na magana akan fatawar Abdullahi ɗan Abbas da ya yi akan mutu'a. Sai wasu 'yan shi'a suka gutsire iya magana da na yi cewa Abdullahi ɗan Abbas yana cikin masu ba da fatawa akan halaccin mutu'a har ƙarshen rayuwarsa, kuma haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari, duk da hadisi ya zo ya soke maganar. Sai suka gutsiri iyanan suka datse hadisan da na kawo a ƙasa, sai suka dinga ɗora cewa to ga wani malamin sunna shi ma ya ce a je a yi mutu'a. To 'yan TikTok ne suke mana wannan tsiyar, tunda shi TikTok sakan 29 ko minti 1 ne. To yanzu zan karanto muku hadisin ku 'yan TikTok, sai ku ɗora musu wannan hadisan mu ji kuma yanzu me za su ce. Daga Ali ɗan Abi Talib, annahu sami ibn Abbasin yulayyinu fi muta'atin. Sayyidina Ali ya ji Abdullahi ɗan Abbas yana sauƙaƙawa akan muta'a, muta'atin nisa, faqala mahalan yabna Abbas, ya ce ka saurara ɗan Abbas, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha anha yawma Khaybar. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutu'a a ranar Khaybara, wa allihumul humuril insaniya, kuma ya hana cin naman jakin gida. Hadisi mai lamba ta 1407. Haka nan kuma ya zo daga hadisin Bukhari mai lamba ta 4216, naha an mutu'atin nisa'i yawma Khaybar.
Annabi alaihi salatu wasalam ya hana yin mutu'a da mata a ranar Khaibara. Haka ya zo a wani hadisin na Bukhari mai lamba ta 3979 da Muslim mai lamba ta 1407, na ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nikahil mutu'ati, annabi ya hana auren mutu'a, wa alluhumul humr al ahliya, kuma ya hana cin naman jakin gida. Na ha an mutu'atin nisa'i, ya hana yin mutu'a da mata yawma Khaybar, a ranar Khaybara, wa alluhumul humri al insiyya, da kuma cin naman jakin gida. Sannan hadisi ya zo a ruwayar Muslim mai lamba ta 1406, ya ayyuhan nasu inni qad kuntu azintu lakum fil istimta'i minan nisa, ya ce ya ku mutane, da na ba ku izini ku dinga yin mutu'a da mata, wa inna Allaha qad harrama zalika ila yawmil qiyamati, Allah ya haramta yin mutu'a har ranar alkiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un, wanda ya san a baya yana da macen da ya aura da sunan mutu'a, to ya sake ya rabu da ita, kuma ka ku karɓi wani abu daga hannunsu daga abin da kuka ba su. Wannan hadisin Muslim ne. Sannan kuma ya zo daga Ali bin Abi Talib dai a ruwaya ta Imam Muslim mai lamba ta 1407. Haka Tirmidhi ya rawaito hadisi mai lamba ta 1122, Imam Nisa'i mai lamba ta 3366, Ibn Majah mai lamba ta 1961, sannan a cikin Muwadda mai lamba ta 1560, Musnad na Imam Ahmad mai lamba ta 15337. Wannan yayi daidai ai da TikTok ko? Yau wato yan TikTok ya tura musu. Mu ji me za su ce kuma yanzu. Kar ku bari su yanke farko ko su yanke tsakiya ko su yanke ƙarshe. Bayan haka Allah.
Shekaru kusan 2 ma da suka gabata, kafar yada labarai ta BBC Hausa ta yi wani bincike, ta yi rahoto kan yadda ake lalata rayuwar 'yan mata masu ƙarancin gata a Karbala, birnin Iraki, da sunan auren mutu'a, wanda rahoton ya taɓa ran masu imani matuƙa.
Wani binciken sirri da BBC ta a Iraki ya bankaɗo yadda wasu malaman Shi'a ke ci da gumin yara mata da 'yan mata ta hanyar ba da su auren mutu'a domin samun kuɗi. Sashen Larabci na BBC ya gano yadda malaman ke sa 'yan mata marasa gata kan hanyar yadda za a yi mutu'a da su a biranen Karbala da Bagadaza. Auren na mutu'a dai haramun ne ƙarƙashin dokokin Iraki, amma wasu na ganin ya halatta a musulunci bisa fatawar masu aƙidar Shi'a, wadda ta halatta aure mai wa'adi da za a iya yi koda na awa ɗaya ne. An ga wasu malaman da aka ɗauka a kyamara na tayawa masu son auren wasu 'yan mata har da ma faɗa musu irin yadda za su yi da masu ƙananan shekaru daga cikinsu. Ga dai Aishatu Musa da fassarar wannan rahoto na musamman wanda ya ƙunshi wasu bayanai da watakila ba za ku so ganin su ba.
Karbala, wuri mafi tsarki ga 'yan Shi'a inda miliyoyin mutane ke zuwa ibada a kowace shekara. A kan titunan da ke zagaye masallacin akwai ofisoshin ɗaurin aure inda jama'a ke zuwa don yin auren. To amma wuraren suna kunshe da ɗaya daga cikin asirai mafiya muni na Iraki. BBC ta ji cewa wasu malamai na amfani da ikonsu ba yadda ya dace ba, suna amfani da auren mutu'a, wato auren wucin gadi, domin sa 'yan mata karuwanci. Aure ne da wa'adin ƙarewarsa kuma zai iya zama na gajeren lokaci da bai wuce sa'a ɗaya ba. Wasu sun ce hakan zai iya kasancewa wani kyakkyawan mataki ga ma'auratan da ke sane da abin da suke yi, to amma kuma zai iya zama wata hanyar ci da gumunsu. A wani bincike na sirri na tsawon shekara ɗaya, BBC ta zagaya wasu masallatai mafiya tsarki na Iraki.
Ya fi kyau a yi shi a wuni ɗaya, ko da kaka iya samun abin da zai kauda ma hankali. Ka yi hattara, har yanzu tana da budurcinta, za ka iya kwanciya da ita, ka taɓa jikinta da ƙirjinta.
Wannan aure na mutu'a baya kan doka a Iraƙin, to sai dai an samu wasu malaman da suka amince da shi. Ba ma kawai ƙarfafa yinsa ga 'yan mata ba, a'a har ma gaskata hakan ta hanyar fasarar da suke yi wa shari'ar musulunci don yin jima'i da 'yan matan.
A Shi'a ba laifi, an sahale maka ita, an barka, an amince maka ka yi jima'i da ita ta baya, ka yi abin da kake so.
بس أكيد.
Ka tabbata ba matsala ko da ƙaramar yarinya ce?
Eh, shekara 9 zuwa sama ba matsala ko kaɗan.
Idan kuma tana
Tsakaninka ne da ita, ko za ta iya jurewa zafin ko kuma a'a.
BBC ta nuna wa wani ƙwararre kan shari'ar musulunci hotunan, wato Get Tamimi, wanda a da babban malami ne mai mukami.
Abinda wannan mutumin ke cewa laifi ne da ya kamata bisa doka a hukunta shi.
Get ya ce wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ya yanke shawarar sukan malaman.
Na fahimci cewar waɗannan dokokin munana ne da ke cike da ƙeta, kuma ba Allah ne ko wani mutum ya aiko da su ba.
A tsawon binciken, BBC ta tattara shaida ta malaman da suka amince da yin jima'i da ƙananan 'yan mata don samun kuɗi. A wani lamarin an shaidawa BBC cewa ana biyan 'yan kuɗin da basu wuce $800 ba akan duk ƙaramar yarinya. Rusul na da shekara 16, to amma tuni an sayar da ita ga mazan da bata san yawansu ba, ba ta da iyaye kuma tana kula da ƙanwata. Wani malami ne ya ɗora ta akan wannan hanyar tun tana 'yar shekara 13 kacal.
Akwai 'yan mata da yawa kamata. Wannan abu ne da yake ruwan dare idan yarinya ta soma yin haka. Ta lalace. Rayuwarta ta ƙare a ranar farko da ta kama wannan hanya. Ba ta da sauran makoma, ta ƙare.
Wannan malamin ya musanta gudanar da auren mutu'a. Kuma BBC bata samu amsa ba daga wannan malamin. Dukan malaman biyu sun ce su mabiya babban Ayatollah Sistani ne, wato ɗaya daga cikin gaggan malaman Shi'a. BBC ta gabatar da sakamakon binciken ga ofishinsa wanda ya hitar da wannan sanarwa. Idan ana aikata waɗannan lamurra kamar yadda kuka ce, to muna tar da su. Ba a yarda auren mutu'a ya kasance wani makamin ƙasƙanta martaba da mutuncin mata ba. Yaƙin da aka ɗau tsawon shekaru ana yi ya bar miliyoyin mata da 'yan mata cikin talauci da rashin gata. Muddin malaman addini suka ci gaba da cin karensu ba babbaka, to kuma matan za su yi ta kwama da sana'ar karuwancin da ake yi a bayan fage a Iraki.
To za ku iya karanta wannan labari da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na.